Ɗaya daga cikin muhimman wuraren tarihi a ƙasar Turkiyya shine Hagia Sophia, wani gini da ya kasance coci kuma masallaci, sannan gidan adana kayan tarihi, sannan ya sake komawa matsayin masallacin Juma'a, wato wuri ne na ibadar al'ummar musulmi da ta Kirista a tsawon tarihi, wanda ke jan hankalin masu yawan buɗe ido na cikin gida da na waje. Masallacin Juma'a na Hagia Sophia mai girma na cikin wuraren tarihi da al'adu da ke samun kariya da kulawa a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. A shekarar 1985, Hukumar Bunƙasa Ilimi, Kimiyya da Raya Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta saka Hagia Sophia a jerin wuraren tarihi na addini da al'adu na duniya. Wannan mataki ya sake ɗaukaka martabar Hagia Sophia. Hagia Sophia na ɗaya daga cikin masallatan Juma'a mafi girma a Turkiyya. Duk da an mayar da Hagia Sophia masallacin Juma'a, ba a hana masu yawon buɗe ido shiga da suke kashe kwarkwata idanuwansu tare da ɗaukar hotuna don nishaɗi da ilmantuwa ba. Waje na farko na Hagia Sophia da ke fara jan hankali shine harabar masallacin Juma'ar. Masallacin na da ƙofofi da suke da turaku masu ado da ƙayatarwa, sannan daga tsakiya kuma ga wajen alwala da aka baiwa suna Fiyale, wanda ke ƙara ƙawata harabar. Daga cikin ƙofofin guda uku na tsakiya da ke da sunan sarakuna, sarki ne kaɗai ke bi ta waɗannan ƙofofi guda uku. Waɗannan ƙofofi guda uku sun fi sauran tsayi, ado da ƙayatarwa. Ana tunanin a zamanin sarkin daular Byzantine Justinianus aka gina waɗannan ƙofofi. A kowace rana dubban masu yawon buɗe ido daga sassa daban-daban na duniya na ziyartar Hagia Sophia, yayin da a shekara guda akan samu masu ziyara daga miliyan 3 zuwa miliyan 3.5. Maziyartan sun kuma haɗa da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Hagia Sophia dai wuri ne da ke tsakiyar birnin Istanbul, kuma daga wajen mutum zai iya ganin wasu muhimman gine-gine na tarihi. Cibiya ce mai matuƙar muhimmanci ga musulmi da Kirista. Katafaren masallacin Juma'a na Hagia Sophia ya kasance a matsayin coci na tsawon kimanin shekara 1000, sannan ya kasance a matsayin masallacin Juma'a na tsawon kimanin shekaru 500. Daga bisani ya zama gidan adana kayan tarihi tsawon shekaru 85 har zuwa shekarar 2020, lokacin da ya sake komawa matsayin babban masallaci mai girma. Sunan Hagia Sophia ya samo asali ne daga harshen Girkanci, wanda ke nufin hikimar Ubangiji ko kuma hikima mai tsarki. An fara gina wannan waje a zamanin mulkin sarkin daular Rumawa Constantine na farko, a lokacin da daular ta amince da Kiristanci a matsayin addininta a hukumance. A shekarar 360 miladiya, a zamanin sarki Constantine na biyu, aka buɗe Hagia Sophia da aka yi wa rufin katako a kan ɗaya daga cikin tuddan Istanbul guda bakwai. A wannan zamani ana kiransa ko kuma ana kiran wajen da sunan babbar coci. To amma tun kafin Kiristoci su karɓe iko da wurin, Hagia Sophia ya kasance wurin bautar masu addinin gargajiya. An yi ta yi wa ginin kwaskwarima da sauye-sauye, sau biyu ma aka sake ginin kusan baki ɗayansa.